Kuma a nan gurin nauyi ne da ke kan kowane malami. Halin da muke ciki a Najeriya ta arewa ɗin nan, wallahi yana da ban tsoro da ban firgici. Masu hankali da basira, ko da ba su da ilimin addini, inda suna da hangen nesa, wallahi so ga wannan tsarin da muke tafiya, kowa ya san ba wannan tsarin ne Allah ya ce mu tafi akai ba. Kuma kowa ya yarda ba gaskiya ake ba, da jahili da malami, da dan kauye da dan birni, da mace da take gida wadda bata yi kowane irin karatu ba, da wadda ta je jami'a har ta yi digiri ko masters ko PhD, kowa ya san ba daidai ake ba. To amma dan me ba za a fito a faɗi daidai din a yi ta ba? Kuma dan me su wanda ake faɗa daidai ba sa iya gyarawa? Kuma dan me su manyan malamai waɗanda suke da shekaru ba za su fito su faɗi daidai din ba? Ma'ana kalmar nan da nake yi har baki na ke kumfa, malami ɗaya ko biyu ko uku a Maiduguri ko a Kano ko a Sokoto, inda za su yi ta, ta fi ire-ire na mu 10 ko mu 100 mu yi ta. Saboda masu mulkin na jin tsoron su, waɗansu ma suna ganin kamar dan waɗannan ɗin ne muka ci zaɓe, ba dan su ba da ba mu ci ba. To me zai hana su je su same su a gidan gwamnati? Kai, abu kaza ya kamata a gyara, abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ba daidai ba ne ba. Daga su sai su, ba sai sun faɗa a talabijin ko rediyo ba, ba sai sun bari mun yi tari kowa ya ji ba. Su je daga su sai su a Government House su tattauna da su: "Your Excellency, ba haka ya kamata kai ba, abin nan an saba kaza, lalle an gurgunta mu ta fuskar ilimi, an gurgunta mu ta fuskar tattalin arziki, lalle kuɗaɗen da ake samu ba wanda ya isa ya ce ana kashe kashi 10 cikin 100 ɗinsu, ba wanda ya isa ya ce haka. To saboda haka lalle a gyara, ko ku gyara ko kuma mu koma gida mu zauna akan buzunmu mu kalli alƙibla." Wallahi ko Fir'auna ne mutum sai ya gyara, ko Fir'auna ne ya sa kansa suna Fir'auna da rashin kirki, wallahi ya san yadda waɗannan malaman suke, yadda yake jin tsoron su saboda tasirin su shi a wajensa, zai gyara. To amma su malaman kuma sai su shiru, saboda menene? Za a ba mutum buhunan gero da azumi, a ba mutum garwan mai, garwan man me, buhun geron me, buhun masaran me, me kuma buhun shinkafa. Wai dan an ba mutum wannan shi kenan sai riki ɗaya ƙyale Allah ƙyale manzansa.
Subhanallah.
Ma'ana kuma da ya baka fa cikin dukiyarka ne ya sato kaɗan sai ya baka ɗan kaɗan. Mutum ne ya ɗauki ₦1000 taka sai ya baka ₦25. To kuma sai ka ce Allah saka da alkhairi. To me kenan wannan? Allah sa mu gane. Amma wallahi halin da muke ciki, kasuwancin mu ya lalace, ilimin mu yana lalacewa. Kuma a nan gurin nauyi ne da ke kan kowane malami. Halin da muke ciki a Najeriya ta arewa ɗin nan, wallahi yana da ban tsoro da ban firgici. Masu hankali da basira, ko da ba su da ilimin addini, inda suna da hangen nesa, wallahi so ga wannan tsarin da muke tafiya, kowa ya san ba wannan tsarin ne Allah ya ce mu tafi akai ba. Kuma kowa ya yarda ba gaskiya ake ba, da jahili da malami, da dan kauye da dan birni, da mace da take gida wadda bata yi kowane irin karatu ba, da wadda ta je jami'a har ta yi digiri ko masters ko PhD, kowa ya san ba daidai ake ba. To amma dan me ba za a fito a faɗi daidai din a yi ta ba? Kuma dan me su wanda ake faɗa daidai ba sa iya gyarawa? Kuma dan me su manyan malamai waɗanda suke da shekaru ba za su fito su faɗi daidai din ba? Ma'ana kalmar nan da nake yi har baki na ke kumfa, malami ɗaya ko biyu ko uku a Maiduguri ko a Kano ko a Sokoto, inda za su yi ta, ta fi ire-ire na mu 10 ko mu 100 mu yi ta. Saboda masu mulkin na jin tsoron su, waɗansu ma suna ganin kamar dan waɗannan ɗin ne muka ci zaɓe, ba dan su ba da ba mu ci ba. To me zai hana su je su same su a gidan gwamnati? Kai, abu kaza ya kamata a gyara, abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ba daidai ba ne ba. Daga su sai su, ba sai sun faɗa a talabijin ko rediyo ba, ba sai sun bari mun yi tari kowa ya ji ba. Su je daga su sai su a Government House su tattauna da su: "Your Excellency, ba haka ya kamata kai ba, abin nan an saba kaza, lalle an gurgunta mu ta fuskar ilimi, an gurgunta mu ta fuskar tattalin arziki, lalle kuɗaɗen da ake samu ba wanda ya isa ya ce ana kashe kashi 10 cikin 100 ɗinsu, ba wanda ya isa ya ce haka. To saboda haka lalle a gyara, ko ku gyara ko kuma mu koma gida mu zauna akan buzunmu mu kalli alƙibla." Wallahi ko Fir'auna ne mutum sai ya gyara, ko Fir'auna ne ya sa kansa suna Fir'auna da rashin kirki, wallahi ya san yadda waɗannan malaman suke, yadda yake jin tsoron su saboda tasirin su shi a wajensa, zai gyara. To amma su malaman kuma sai su shiru, saboda menene? Za a ba mutum buhunan gero da azumi, a ba mutum garwan mai, garwan man me, buhun geron me, buhun masaran me, me kuma buhun shinkafa. Wai dan an ba mutum wannan shi kenan sai riki ɗaya ƙyale Allah ƙyale manzansa.
Subhanallah.
Ma'ana kuma da ya baka fa cikin dukiyarka ne ya sato kaɗan sai ya baka ɗan kaɗan. Mutum ne ya ɗauki ₦1000 taka sai ya baka ₦25. To kuma sai ka ce Allah saka da alkhairi. To me kenan wannan? Allah sa mu gane. Amma wallahi halin da muke ciki, Kasuwancinmu ya lalace, iliminmu yana lalacewa. Kuma a nan gurin nauyi ne da ke kan kowane malami. Halin da muke ciki a Najeriya ta Arewa ɗin nan, wallahi yana da ban tsoro da ban firgici. Masu hankali da basira, ko da ba su da ilimin addini, in dai suna da hangen nesa, wallahi so ga wannan tsarin da muke tafiya, kowa ya san ba wannan tsarin ne Allah ya ce mu tafi akai ba. Kuma kowa ya yarda ba gaskiya ake ba, da jahili da malami, da dan kauye da dan birni, da mace da take gida wadda ba ta yi kowane irin karatu ba, da wadda ta je jami'a har ta yi digiri ko masters ko PhD, kowa ya san ba daidai ake ba. To amma dan me ba za a fito a faɗi daidai din a yi ta ba? Kuma dan me su wanda ake faɗa daidai ba sa iya gyarawa? Kuma dan me su manyan malamai waɗanda suke da shekaru ba za su fito su faɗi daidai din ba? Ma'ana kalmar nan da nake yi har baki na ke kumfa, malami ɗaya ko biyu ko uku a Maiduguri ko a Kano ko a Sokoto, inda za su yi ta, ta fi ire-ire na mu 10 ko mu 100 mu yi ta. Saboda masu mulkin na jin tsoron su, waɗansu ma suna ganin kamar dan waɗannan ɗin ne muka ci zaɓe, ba dan su ba da ba mu ci ba. To me zai hana su je su same su a gidan gwamnati? Kai, abu kaza ya kamata a gyara, abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ba daidai ba ne ba. Daga su sai su, ba sai sun faɗa a talabijin ko rediyo ba, ba sai sun bari mun yi tari kowa ya ji ba. Su je daga su sai su a Government House su tattauna da su. Your Excellency, ba haka ya kamata kai ba, abin nan an saba kaza, lalle an gurgunta mu ta fuskar ilimi, an gurgunta mu ta fuskar tattalin arziki, lalle kuɗaɗen da ake samu fa ba wanda ya isa ya ce ana kashe kashi 10 cikin 100 ɗinsu, ba wanda ya isa ya ce haka. To saboda haka lalle a gyara, ko ku gyara ko kuma mu koma gida mu zauna akan buzunmu mu kalli alƙibla. Wallahi ko Fir'auna ne mutum sai ya gyara, ko Fir'auna ne ya sa kansa suna Fir'auna da rashin kirki, wallahi ya san yadda waɗannan malaman suke, yadda yake jin tsoron su saboda tasirin su shi a wajensa, zai gyara. To amma su malaman kuma sai su shiru, saboda menene? Za a ba mutum buhunan gero da azumi, a ba mutum garwan mai, garwan man me, buhun geron me, buhun masaran me, me kuma buhun shinkafa. Wai dan an ba mutum wannan shi kenan sai riki ɗaya ƙyale Allah ƙyale manzansa.
Subhanallah.
Ma'ana kuma da ya baka fa cikin dukiyarka ne ya sato kaɗan sai ya baka ɗan kaɗan. Mutum ne ya ɗauki ₦1000 taka sai ya baka ₦25. To kuma sai ka ce Allah saka da alkhairi. To me kenan wannan? Allah sa mu gane. Amma wallahi halin da muke ciki, kasuwancinmu ya lalace, ilimin mu yana lalacewa,